Mai wuya.
Shugabanci ya gaji ka ji jama'a, amma wannan shugaban bai jin jama'a. Yana zaune a villa, sai waɗanda ke zagaye da shi ke gaya mashi. Bai jin sarakuna, bai jin malamai, bai jin dattijai, bai jin talakawa. Ya taɓa jin waɗanda aka yi mafyaɗe? Ya taɓa kiran mutane da ke sansanin gudun hijira ya ji su? Ya taɓa jin wanda aka ƙona?
In har matarsa wadda fi kowa kusanci da shi za ta iya fitowa ta ce gashi gashi ga abin da take ganin gwamnati a wannan, su ba na tunanin akwai wani wanda zai iya cewa ma shugaba Muhammadu Buhari ba a faɗa masa kuma ba a iya faɗa masa magana.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kowa na sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Yau muke kawo muku ci gaban muhawarar da ake gaba da duba alakar shugaba Muhammadu Buhari da kuma koya mulkin sai amfani jihohin arewacin Najeriya, yankin da ya fito.
Sunana Ahmad Musa Sali ko Ahmad M Sali, kuma ina zaune a Bauchi. Idan an yi magana adalci, a matsayina na mutumin da yake supporting din shi sosai tun daga 2002 da ya yi declaring din siyasa har zuwa 2015 da ya zama shugaban Najeriya, zan iya cewa Buhari ya yi adalci a wasu wajeje, a wasu wajaje kuma gaskiyar magana ni ma zan iya cewa bai taɓuka komai ba. Amma ba zan iya cewa totally Buhari bai yi adalci wa arewacin Najeriya ba, kuma ba zan ce totally shugaba Buhari ya yi adalci ma arewacin Najeriya ba. So ya danganta da irin yadda mutum zai ba da ansa ko kuma yadda mutum yake ganin lamari na abin da yake faruwa a mulkin shugaba Muhammadu Buhari daga 2015 zuwa yanzu.
Sunana Buba Galadima.
Mai aiki shekara 6 ko 7 wanda ya amfana wa 'yan arewa, in ka yi magana sai a ce da kai an yi Mambila. Mambilan nan babu mutum ɗaya jami'in gwamnati ma har yau da ya je tsaya a wajen. In an yi magana sai a ce an yashe kogin Niger, ko bokitin ƙasa ba a cire a ciki ba. In an yi magana a ce an yi railway daga Abuja zuwa Kaduna. Abacha ne fa wannan, gashi ana yanka mu, ana kashe mu kaman kiyashi.
Wasu daga cikin abubuwan da za mu duba a yau sun hada da duba bambancin shi Buhari da kuma tsohon shugaban Najeriya Marigayi Sani Abacha, da yadda su biyun suke sarrafa rara ko riba da ake samu daga man fetur. Sannan kuma za mu ji me yasa shi shugaban Muhammadu Buhari ya yi kaurin suna ne kan rashin son ya ziyarci ko kuma ya je wajen jana'izar mutanen da suke kusa da shi ko kuma muhimman mutane da suke mutuwa a cikin ƙasar. Sannan za mu ji martani game da rashin zuwan Buhari Sokoto domin yin jaje ga mutane fiye da 40 da aka kona, wanda da suka cinna musu wuta har suka mutu. Duk wannan na cikin abubuwan da za mu ji a wannan ci gaba na muhawarar da Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya mana tsakanin Bashir Ahmed da kuma Profesa Usman Yusuf.
Na sha ganin bidiyon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin a fusace yana cewa wannan abu da ake cewa tallafi ƙarya ne, yaudara ce, sata ce, bai yadda ba, in ya hau zai cire, wani ya zo ya bashi bayani. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. Amma da ya hau sai aka ci gaba da wannan tallafin yau shekara 6. So ya ci gaba da abin da ya ce mana yaudara ce na shekara 6, ba a mana wani bayani ba. Na farko kenan. Na biyu, shin wai su waye suka amfana da wannan tallafin da ake badawa a da da yanzu? Ba talaka ba. Ba talaka ke shigo da mai ba. Ba talaka gwamnati ke cewa ta shigo da mai ba. Ba talaka ke fidda man nan ba Nijar ko abin nan. Babu. Saboda haka manya-manyan gwamnatin na da da na yanzu sun amfana cikin wannan abun. Yanzu kuma a zo a ce za a cire. Kana ji? Kuma ba a taɓa gwamnati a ƙasan nan kamar yadda ka ce, Malam Nasiru, da ta ɗaga kuɗin mai kamar gwamnatin President Muhammadu Buhari ba. Lokacin da aka ɗaga, NLC, ƙungiyar kwadago, suka fito za su yi abin nan, ba samu goyon bayan talakawa ba. Dalili, don talakawan arewa sun ba President Muhammadu Buhari gata, sun mashi uzuri fiye da kowane shugaban ƙasa. Ba a taɓa ganin haka ba. Mu dai lokacin Abacha mun ga an ɗaga kuɗin fetur, amma mun ga amfanin shi. Me amfanin shi? An yi PTF. Ko? Yauwa, an yi PTF lokacin General Sani Abacha, an daga kuɗi, kuɗin da aka samu sai aka sa cikin wani kundi wanda ake kiran shi PTF. Yannan ya nemo wanda ya yarda da shi lokacin, sai ya nemo lokacin General Muhammadu Buhari lokacin kafin zama shugaba, ya damƙa mashi wannan. Kuma mun ga aikin da PTF ta yi duk Najeriya.
Amma mu duk wannan ƙare-ƙare da wannan gwamnatin President Muhammadu Buhari ta yi, mu ba mu ga amfani shi ba ga jama'a.
Mun ji wannan, wato da ya kamata mu ma shiga irin abubuwa na wannan dokar zaɓe, amma ba ta shafi 'ya'yan arewa ba. Bari mu tattauna kan wannan wata al'adar shugaba Buhari, wanda kai tun da Bashir Ahmad kana aiki da shi, ana zarginsa ko ana caccakarsa da wata ɗabi'a ta idan baka duk yadda kake ƙaunarsa, in dai bai ganka ba misali, ko baka da lafiya ko ba ruwansa, baya tambayar labarinka. An samu wasu manyan aminansa waɗanda Allah ya wa rasuwa amma bai je ba. Misali irin su ABM Mukhtar, wanda ya rasu aka dawo da gawansa daga Ingila zuwa Kano, sai dai tura tawaga. Haka a nan garin Abuja an yi rashi na masoyinsa Sanata Ali Wakili, wanda a nan gudu aka binne shi, amma shugaba Buhari bai fito, yana nan a Bila bai fito ba. Hatta shugaba Muhammadu, shugaba Shehu Shagari, da kira ka samu shugaban daga baya bayan mutane sun yi ta surutai. Har yanzu ya nuna kenan Bashir bai ɗauki salo irin na 'yan siyasa ba ne, ko me yasa yake yin haka?
To, kamar muka kalli cewa mutane ko kuma aminansa in sun mutu bai je ta'aziyya ba. Ai Malam Nasiru, ina tunanin bai kamata ka ce haka ba. A yanzu a matsayinsa na shugaban kasa, uba ne na kowa, aboki ne na kowa, amini ne na kowa. In dai zai mai da abun personal, wato na shi kashin kansa, sai abin da ya faru, kamata ya dai zai je, zai tashi ya je gaisuwan abokinsa. So ya kamata duk wani wanda ya mutu dan Najeriya ma ya je masa ta'aziyya. A lokacin kafin ya zama shugaban kasa, irin wannan abubuwan zai iya su, domin a matsayinsa na ɗan ƙasa shi ma kamar kowa. Amma a yanzu, a yanda yake a matsayinsa na shugaban kasa, ba ina cewa ya fi ƙarfin ya je ta'aziyya ko ya fi ƙarfin ya je dubiya ba. A'a, ina sai dai in ke faɗa maka cewa shi a matsayinsa na shugaban kasa bai kamata ya kalli wancan ciwon abokinsa ba, don ko a constitution ko a rantsuwar da ya yi kafin ya kama mulki, sai da ya faɗa zai cire dukkan wani son zuciya da son rai, ya kalli ɗan Najeriya, duk wani ɗan Najeriya a matsayin bai ɗaya. So wannan rantsuwan fa bata hada, bata janye yan uwantaka, bata janye amintaka ko kuma sanayya ba. Rantsuwa ce ya yi ta, kuma ya rantsi ne da Alkur'ani. Dalili kenan.
Farfesa Usman Yusuf, in haka ne kuwa shi abin da Bashir yake faɗa. Na ga 'yan arewa ne suna ta kuka cewa shugaba Buhari ai bai ma je Sokoto lokacin da mutane 42 a Sabon Birni 'yan ta'adda suka kona su ba, amma ya tafi Lagos wajen wani yaro Sylvester Oromoni ne, ko kuma in ce da kaddamar da littafi na.
Kafin Professor ya baka amsa, ba shugaba Muhammadu Buhari bai je Lagos gaisuwan wannan yaron.
Na tuna ya ji maganar littafin Bisi Akande ne, amma ya gwamnati ta jajanta kan maganar shi Sylvester Oromoni na kwalejin Join ne da ke Lagos ne. Professor, me za ka faɗa kan wannan?
Wato akwai wata huduba da Sheikh Professor Mansur Sokoto, Ibrahim Sokoto ya yi. Na daɗe ban ji huduba irin wannan ba, ta girgiza ni. Kuma ina son duk mai ji da kuma Alhaji Bashir, in za ku iya ku ɗauka ku ba shugaban ƙasa ya ji. An mashi kyakkyawan zato a arewa. Amma President Muhammadu Buhari gata da ba taɓa yi ma ɗan adam ba a arewa. An mashi addu'a da ba taɓa yi ba. An so shi da ba taɓa son ɗan adam ba. Allah ya ba shi wannan farin jinin. Amma bai gwada wannan soyayya zuwa ga jama'an da suka so shi ba. An kashe mana mutane, an ƙona su a Sokoto. Amma a ce wai shugabannin tsaron ka suka tafi. Ni kuma na tabbata an ka bincika ba shi ya sa su ba. Su suka ga ya kamata suka tafi. Sannan shi ya tashi ya hau jirgi.
Amma mun ga sanarwa ai an fitar kan cewa an tura su.
Duk wannan siyasa ne, bayan an je za a tura su. Ba shi bai cewa a je, in za a yi a yi. Duk wanda ya san shi, ga Bashir ka tambaye shi. Ya tashi ya hau jirgi ya je Lagos kaddamar da littafin Bisi Akande. To mutanenmu ba su isa a masu gaisuwa ba, amma za a tashi takana ta Kano a je Lagos a yi biki.
Sannan a Kaduna, a Giwa, mutane 40 aka kashe a Giwa Fatika Local Government. Da shi har gwamnan Kaduna suka tashi suka hau jirgi suka je Maiduguri a kaddamar da gada. Sannan kwana 2 a hanyar Birnin Gwari, wayannan 'yan bindiga suna tsaye da jama'a, suka kwashe jama'a kamar dabbobi, awaki, suka shiga daji a Kaduna. Amma ce mana wai shugaban mu ba zai jaje ba, ba zai je ba. Ai mun ga shugabannin ƙasa, ni na ga 12, shine na 13, kuma mun san suna zuwa. Don baka labari, President IBB, sadda Malam Abubakar Gumi ya rasu a Ingila, da aka kawo gawar shi, President IBB yana gidan gawa ta same shi, aka jana'iza. Duk sadda Allah ji kanshi a Turakin Sokoto, President Shehu Shagari, ya ji an yi rasuwa, ya ji Sokoto, zai je wannan, zai shiga wannan gidan, zai shiga wannan gidan. A ce kai shugaban kasa za ka zauna sumun bukuyum umuyum, ba a jinka, ba ka gani, ba ka yi ma mutane magana, mutane na cikin wahala. To in ka sauka, kai ma za ka mutu, za a yi maka sallah, amma ba a taɓa ganin ka cewa ka je jana'iza ba, ka je ma mutane ta'aziyya.
To a gaishe ku malamai. To muna da ci gaban wannan muhara da za mu kawo muku a mako mai zuwa, inda za mu ji shi me yasa hukumar hana cin hanci da rashawa ta Najeriya, to EFCC, ta fi bin shugabannin arewacin Najeriya fiye da yadda take bin ranar mutanen kudancin Najeriya ne. Za mu kawo muku misali da wasu tsofaffin gwamnonin jihohin arewa kamar na Filato da Taraba da yanzu haka suna gargame a kurkuku. Sannan kuma ina aka kwana ne da alkawarin Buhari na yaƙi da cin hanci da rashawa? Duk wannan suna tafi a shirin mai zuwa Allah yadda. Yanzu ka madadin bakin namu, wato Bashir Ahmed da kuma Professor Usman Yusuf, ta da Nasiru Adamu El-Hikaya wakilin na Abuja da shirin muhawara din, Ali Mustapha Sokoto ne ke barin ku lafiya daga Washington.